بهيئة فاطمة ونصيح صوت ويعتلي، بالزهرة همنا ينجلي، لا فتى مثلك يا علي، لا مرأة إلا فاطمة. نزلت الجنة من السما، صارت بهيئة فاطمة، ونصيح صوت ويعتلي، بالزهرة همنا ينجلي، لا فتى مثلك يا علي، لا مرأة إلا فاطمة. هاي أم أبوها النبي سماها، ما خلق ربك كل شي لولاها. هاي أم أبوها النبي سماها، وما خلق ربك كل شي لولاها. يا ذي نبينا كل من ناداها، يا ذي نبينا كل من ناداها. الزهرة تاج الدين، هالليلة فرحانين. الزهرة تاج الدين، هالليلة فرحانين. هالليلة مولد فاطمة، هالليلة مولد فاطمة.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيب إله العالمين أبي القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم عجل لوليك الفرج واجعلنا من أنصاره وأعوانه يا كريم. Yan uwa masu kallon mu masu albarka, barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri na musamman da muke ɗauke muku da shi a irin wannan lokaci, wato shiri da za mu kawo muku dangane da abin da ya shafi maulidi na Sayyida Az-Zahra salamullahi alaiha, wato tsoka kuma jini na manzan tsira, manzan rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To kamar yadda aka ji dai sunan shirin, muna masu gayyatan 'yan uwa mata kenan, wanda kuma dama an sani duk shekara muna kawo wannan shiri, kuma shiri ne da yake da matuƙar gayan mahimmanci, kuma ake da buƙatan taimako ko gudunmawa daga 'yan uwa mata. In ba a manta ba, an san dai shirin naku ne, sai dai kuma idan kuna so ya zamto mun ƙwace Sayyida ɗin gaba ɗaya. To kan cika mu da magana dai, tare da ni akwai malamai guda biyu da muke tare da su a cikin wannan shiri, wanda malama ta farko ita ce Malama Zainab Ilyas. Malama, barka da zuwa. To a hagu da ni kuma akwai Malama Asiya Nura. Malama, barka da zuwa.
Barka ka dai, malam.
To insha Allah. To masu kallon mu, kafin mu je ga shirin kai tsaye kamar yadda aka saba, sai a ɗan dakace mu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To masu kallo, barkanmu da haɗuwa a cikin wannan shiri mai albarka, kuma a cikin wannan rana mai tarin ɗimbin haske, wato rana da Allah Ta'ala ya zamto ya yi mana baiwa da wannan baiwar Allah ma'asumiya, kuma wanda take abun koyi ga duk duniya baki ɗaya, wato Sayyida Az-Zahra salamullahi alaiha. Muna ƙara taya dukkanin al'ummar musulmin duniya baki ɗaya murna na zagayowar wannan rana mai albarka. To da farko dai muna sanar da masu kallon mu cewa sakamakon wasu dalilai ba za mu samu daman amsa kira ba, ma'ana abin da ya shafi, to insha Allah. To kafin abin nan dai, kamar yadda na yi bayani cewa muna tare da malamai guda biyu, to insha Allahu zan fara zuwa ga ita Malama Asiya kenan, wanda insha Allahu zai zamto tambayan mun fara da ita kenan. To tambayan da za mu yi malama dangane da abin da ya shafi ita wannan rana, wato rana ta matan duniya kenan, za mu so ya zamto an bayyana mana menene dalilin sama wannan rana suna da cewa rana ta matan duniya. Duk da in muka duba za mu ga a ƙasashe da dama su ma suna da irin waɗannan rana ɗin, sukan ambace ta cewa da ranar matan duniya, amma su suna nufin wani abu ne daban. Kila ta iya yiwuwa kila wata baturiya ce ko wata wace ce ma kila suke ambaton wannan rana, suke murna domin tuna ta.
To za mu so ya zamto an mana bayani dangane da ita wannan rana da a matsayinmu na musulmai kuma ya zamto mun ambaci wannan rana a matsayin rana ta matar duniya baki ɗaya. To masu kallon mu za su so su ji ƙarin bayani dangane da ita wannan rana. Gafarta malama, to bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليك يا بنت رسول الله. السلام عليك يا أم أبيها. السلام عليك يا فاطمة الزهراء. السلام عليك يا أم الحسن والحسين. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To alaikum salam wa rahmatullahi.
Muna godiya da Allah ta'ala da ya nuna mana wannan rana mai albarka, ya sake nuna mana irin wannan rana cikin ƙoshin lafiya. Duk da dai akwai wasu bayan Allah waɗanda ya kasance suna kwance gadon asibiti ne ko a gida ba su da lafiya. To muna roƙon Allah ta'ala albarkacin wannan rana da muke ciki, Allah ta'ala ya ƙara masa lafiya, ya ba su lafiya.
To ilahi amin.
Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya fifita Sayyida Zahara salamullahi alaiha, ya kaskantar da maƙiyanta. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya ɗaukaka mahaifin Sayyida Zahara alaihi salam a lokacin da aka zo ana yi mashi gori, akan kirawo shi da Abtar, kai kuma ka bashi Kauthar. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu Sayyida Zahara salamullahi alaiha a matsayin shugabar matan duka duniya da lahira gaba ɗaya. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya zaɓi Sayyida Fatimatu Zahara ta kasance ita ce uwa ta shugabanni, ko in ce kalifofi waɗanda suka zo bayan manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Wato imamai na shari'a.
Imamai na shari'a, imamai 11 idan muka cire mijinta Imam Ali alaihi salam. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya zaɓar mana Sayyida Fatimatu Zahara alaihi salam. Muka zamanto mu ne 'yan shi'arta a cikin wannan lokaci, inda Allah ta'ala a cikin Alkur'ani mai tsarki ya kirawo wannan abu, wannan ya kirawo da khairul bariya. Ani innal ladina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariya.
Na'am.
Muna godiya ga Allah da ya sa ita wannan Fadima Zahara salamullahi alaiha da mijinta suka kasance tsatso ne daga gidan manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ita da 'ya'yanta. Amincin Allah ya tabbata a gare su baki ɗaya. To malam, idan muka dawo akan tambayar da kuka yi mana akan cewa me yasa aka samu ita wannan rana ranar mata duniya
baki ɗaya. Na'am.
Idan muka duba za mu ga a lokacin jahiliya an kasance ana kashe ma 'ya'ya mata. Ya kasance duk lokacin da ya kasance wani gida an haifi ɗiya mace, to akan kashe ta ne a wannan lokacin, saboda abun kunya ne ya kasance a wannan gidan an samu ɗiya mace.
Wato wa'adul banat kenan.
Har ya kasance idan ya kasance mace tana da ciki a cikin gida, akan fita da ita bayan gari a je a aje ta. Idan aka aje ta a wannan bayan gari din, to idan lokacin haihuwarta ya kusanto ake tafiya da ita wannan bayan gari din. Lokacin da ta haihu, idan ya kasance yaron da ta haifa na mace ce, to akan kashe ta a nan guraren, ana binne ita wannan jaririyar da aka haifa, shikenan ba wani labari.
Subhanallah.
To amma da samuwar Sayyida Zahara salamullahi alaiha, mata suka samu yanci, aka daina wannan abu da ake yi, wannan kisa na mata da ake yi. Sai Allah ta'ala ya nuna mana, ya nuna wa mutane akan cewa ita mace ba abun gudu ba ce ba. Ita mace ba wani abu, ba abun kunya ba ne ba don gidanka an haifi ɗiya mace. Asali ma ita mace wani haske ne idan ya kasance an haifi mace a cikin gida. Wata babbar baiwa ce Allah ta'ala ya yi ma mutum a lokacin da Allah ta'ala ya azurta mutum da samun ɗiya mace. Sai Allah ta'ala cikin lutufin shi, sai annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa sallam tare da mahaifiyarta Nana Khadija salamullahi alaiha, aka samu mana Sayyida Fatimatu Zahara salamullahi alaiha.
Wato idan muka koma su a lokacin jahiliya kenan, idan muka duba muga yanayin tsukakken kwakwalansu da kuma tunaninsu.
Za mu iya kaiwa ga natija cewa su a wannan lokacin suna ganin ita 'ya mace kamar wata kaya ce da zai zamto tana jawo musu talauci, kuma ba ta da wani amfani kenan a tattare da su. Shi yasa suke ganin rayuwanta ma a tattare da su, ko idan an musu bishara da haihuwar mace sai ya zamto suna baƙin ciki kenan. Wato su tunanin su kenan a wannan lokaci.
Lallai wannan shine tunanin da suka yi a wannan lokaci din.
Sannan kuma a wannan lokacin in mu duba za mu ga cewa ita macen wato ba ta da wani 'yanci kenan.
Eh, mace dama a wannan lokacin
Tunda har lokacin ya kai ma za a iya kashe mace, to kaga a wannan lokacin ba ta da wani matsayi kenan.
Lallai mace ba ta da matsayi.
Subhanallah.
To shine saboda yanzu kuma idan muka duba za mu gani cewa ana ta sai mu ga ana cewa ranar mata ta duniya, amma idan muka yi la'akari da wannan rana, ranar mata ta duniya da ake magana, to ba rana bace ba ta musulmai ba. Wai ana maganar rana, mutane ba suna magana ba ne ba akan cewa ranar mata ta duniya ranar da aka yi sayyida ba ne ba, a'a, su wani abu ne daban suka ɗauka akan ita wannan rana, ranar mata ta duniya. To shi yasa ita wannan rana saboda muhimmancinta aka sa ma ita wannan rana da rana mata ta duniya, watakan ranar da aka haifi Sayyida Zahra salamullahi alaiha.
To muna godiya sosai malama, da fatan kuma Allah ya saka da alkhairi. Kuma a nan dai idan masu kallo suna tare da mu za su iya fahimtar mahimmanci da kuma ɗaukaka irin na wannan rana. Kamar yadda dama muka yi bayani a farko cewa za mu ga su yadda al'umma suke kallon idan aka ce ranar mata ta duniya, sukan hangi ko su zaɓi wata mace daga cikin mata, alhalin kuma sun manta da cewa akwai Sayyida Az-Zahra salamullahi alaiha, wanda babu wata mace a duniya da lahira da ta kai ta matsayi, wanda kuma wannan ya zamto mun zaɓi wannan rana a matsayin rana ta matan duniya baki ɗaya, kuma wanda lallai yanzu kusan ƙasashe da dama suna ɗabbaka wannan. To mun gode sosai malama, da fatan Allah ya saka da alkhairi. To insha Allahu za mu koma ga Malama Zainab kenan, Malama Zainab Ilyas. Insha Allah ita ma za mu koma domin ji daga bakinta, wanda kuma a nan tambayan da za mu yi ga malama shine za mu so mu ji ƙarin bayani dangane da abin da ya shafi wannan sura ta Alkauthar kenan, wato inna a'tainaka alkauthar. To menene ma'anan kauthar a ita wannan sura? To insha Allah wannan dai ita ce tambayan da za mu so malama ya zamto ta amsa mana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullah.
To wa alaikum salam wa rahmatullah.
To da farko dai ina taya 'yan uwana musulmai gaba ɗaya murnar zagayowar wannan rana mai albarka, wato ranar da aka haifi fiyayyar matan duniya, Sayyida Zahra alaiha salam. Sannan ina miƙa taya murna na zuwa ga shugaba mai zamani, wato Imamin Zaman. Sannan ina miƙa taya murna na zuwa ga Sayyid Qa'id da kuma Sayyid Zakzaki hafizahullah. To kamar yadda malam ya gabatar tambaya akan inna a'tainaka al-kautsar. To a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka al-kautsar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Wato ita wannan sura ta Kautsar ta sauka ne akan sha'anin Sayyida Zahra, ko kuma a ce manzon rahama.
Sallallahu alaihi.
Wato lokacin jahiliya za a ce, bayan musulunci kenan da ya zo, duk da lokacin akwai karkaɓin za a ce tunani na jahiliya har zuwa lokacin bai kauda ba. To a lokacin ne dai sai ya zama na cewa duk 'ya'ya zuriya da manzan rahama zai samu da Allah subhanahu wata'ala zai azurta shi da su, sai kasance ba su rayuwa kenan, wato sukan koma zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. To a lokacin ne ma sai ya zama aka fara yi wa annabin rahama gori cewa zuriyarsa wato yankakkiya ce. Wato kamar yadda shi Asim bin Wa'il yake cewa, wato a cikin sura in muka duba za mu ga daga ƙarshe akwai kalmar da aka kawo, abtar.
Abtar,
na'am. Wato a su lisanul arab, wato a su yaren Laraba, abin da ake nufi da shi shine maqtu'un nasl, wato wanda zuriyarsa yankakka ce.
To a lokacin suna amfani da wannan kalman don cutar da manzon rahama, na cewa idan ya yi wafati, bayan wafatinsa shikenan bai da wanda zai ɗabbaka wato wannan sunna tasa da ya bari.
Wato suna masa izgili kenan, cewa wannan abin da kake Takaman cewa kana kan gaskiya.
Na'am, suna masa izgili. Na'am.
To wannan gaskiyan da kake kai, bayan wafatinka zai zamto shikenan.
Bayan wafatinsa Shikenan ya riga ya tafi. Wato bayi da wanda zai gaje sa, wato ya ci gaba da wannan hanyar tasa da yake da shi. To a daidai wannan lokacin ne Allah subhanahu wata'ala don ya share wa manzon rahama hawayensa sai ya saukar da wannan sura, Suratul Kautsar. To idan muka duba a bayanin da nake so in yi a nan gurin shine zan yi bayani akan ita kalmar Kautsar ɗin ita kanta. To Kautsar, kamar yadda Fakhrul Razi ya kawo, ya ce ya yi bayani akan cewa tana da ma'anoni guda takwas. Amma duk ma'anonin idan muka duba za mu ga suna ba da ma'ana guda ɗaya ne, wato alkhairi mai yawa. Idan aka ce Kautsar, ya'ani ana nufin alkhairi mai yawa. To idan muka koma wannan ra'ayin Fakhrul Razi kenan. Sannan in muka koma zuwa ga Almizan, wato marubucinsa Allama Tabatabai, bayanin da yake yi shi ma yake cewa Kausar yana nufin alkhairi mai yawa da kuma yawa, wato yawan zuriya.
Na Allama
Wato an saukan ma manzon rahama wannan suran ne don a goge masa hawaye. Ita Kautsar a nan da aka faɗi, ita siga ce ta mubalaga. Wato abin da ake nufi a nan gurin shine an azurta sa da wata ya wanda ta hanyar wannan 'yan zuriyarsa za ta wanzu. To idan muka duba yanzu kuma za mu ga abin da yake faruwa kenan. Ba ma wai kawai an azurta shi da Sayyida Zahara ba, sai ya zama ta hanyar Sayyida Zaharan nan ne zuriyar manzan Allah ta yatsu, ta yaɗu. Yanzu muka duba duniya gaba ɗaya za mu ga cewa duk inda duk ƙasashe daban-daban, duk da za mu ga ba a guri ɗaya suke zaune ba, amma in muka duba za mu ga akwai zuriyar manzan rahama. To ɗaya daga cikin ma'anar Kautsar kenan, ya'ani yawan zuriyar manzan rahama. To shine ma har suke bayani, shi Fakhrul Razi yake bayani yake cewa ya za a yi ko ba za a ce Sayyida Zahara Kautsar ba, saboda ta tsatsanta ne aka samu Muhammad ibn Ali, ta tsatsanta ne aka samu Ali ibn al-Hussein, ta tsatsanta ne aka samu Baqir al-Ulum, kuma ta tsatsanta ne aka samu Sadiqul Musaddiq.
Sosai kuwa.
To wannan idan muka duba za mu ga cewa wannan ba ƙaramin kyauta ba ce babba da manzan rahama da Allah subhanahu wata'ala yi wa manzan rahama a nan gurin. Na menene? In muka duba za mu ga cewa ba wai kawai a lokacin da ake masa gori ba, ba wai ya bashi Sayyida Zahara ba ne na cewa bayan shi wala Allah zuwa dan wani lokaci shikenan kuma zuriyarsa ta ƙare.
Daga nan kawai shikenan.
A'a, sai ya ba sa ita a matsayin daga ya ba sa ita daga lokacin har zuwa yanzu, shekara nawa kenan daga rayuwar manzan rahama, za mu ga cewa har yanzu gayi nan zuriyar manzan Allah ba su ƙare ba. To abin dubawa a nan kuma sai mu ga cewa a wannan zamanin, kamar yadda na faɗi cewa akwai har a lokacin akwai tunanin jahiliya da bai kauda da gare su ba na nuna cewa Na'am, bai gama Setuwa ba.
Wato lokacin tunanin mutane dai bai gama abin nan saituwa ba.
Daga cikin tunaninnukan nasa akwai na nuna cewa mace ita ba wani abu mai muhimmanci ba ne. In muka duba tarihi za mu ga ya zo cewa har sukan binne 'ya'ya da rai. Idan ya kasance mace ta samu ciki, har zuwa haihuwanta za a ɗauke ta a kai ta bayan gari a ajiye ta har sai ta haihu. Idan ta haihu, to nan take idan mace ce za a binne ta. To in muka duba ayar Qur'ani ma za mu ga ta mana bayanin, take cewa: "A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wa idza bushirahum bil untha dhalla wajhuhum muswaddan wa huwa kadhim." Wato a lokacin da Allah subhanahu wata'ala zai azurta su da ya mace, to saboda tsananin baƙin ciki sai fuskar su ta yi baƙi. To sai a take a nan gurin sai su hau tunanin cewa to su yanzu ya za su ɗauki wannan ƙasƙancin ne. Wato ita mace a tunaninsu wata halitta ce, su ba su ma ɗauke ta bata kai.
Tunda suna kallanta a matsayin ƙasƙanci.
Na'am, suna kallanta a wani abu na ƙasƙanci.
Sannan kuma su lokacin mutuma za mu ga lokacin da su saba da yaƙe-yaƙe da sauransu.
Na'am.
Ta iya yiwa tunaninsu, ƙaramin tunaninsu shine ba za a fita yaƙi da ita ba, za a kare zuriya da ita ba da sauransu.
Ƙaramin Na'am. Ita dai in mutum ya taso yana da ya mace, a maimakon ita ce misali kamar yadda za a fita yaƙi da ita ko kuma ta ɗau guduma a tafi noma da ita, a sai dai ta zauna cikin gida a je a yo a kawo mata. To su suna ganin wannan ƙasƙanci ne a ce an azurta mutum da ya mace. To sai ya zama lokacin ma aka azurta in mutum Aka haifan mai ya mace, sai ya hau tunanin cewa to yanzu ya ɗau wannan ƙasƙancin ne, ya ɗauko wannan yarinyan ya taho da ita cikin gida ya raya ta, wato ya mata tarbiya cikin ƙasƙanci, ko nan take dai ya binne ta ya huta da wannan kallon banzan da za a yi masa. Wato aka azurta mutum da ya mace a lokacin, ba wai ma kawai ba za a yi masa barka ba, za a zo har ta'aziyya ma ake zuwa masa, wato to a zo masa jaje.
Wato ya zama abun kunya dai.
Na'am, abun kunya ne sosai a lokacin. To a daidai wannan lokacin kuma sai Allah subhanahu wata'ala ya azurta manzon rahama da Sayyida Zahara. Babban darasi a nan da yake so Allah subhanahu wata'ala yake ƙara isan mana daga cikin darussa shine na nuna cewa mace, kamar yadda su akasin yadda jahiliya suke nuna cewa mace wani abu ne mai ƙasƙanci, har suke wa manzon rahama gori a lokacin bai da ɗa. To da aka zo aka haifi macen kuma sai su hau tunanin cewa to ai an gudu ba a tsira ba kuma. Tunda menene ita ya mace, su yanda suke kallon abu ne mai ƙasƙanci, yanda a lokacin ma idan mutum ya kasance yana da ya mace, idan ya mutu to tana daga cikin abin da za a raba gado, ba ma wai ita kanta za a bata gadon ba, ita kanta abin a gada ne. Idan kuma ya kasance yana da mata biyu, to idan yana da ɗa mace wanda ba daga gurinta yake ba, misali ba ita ta haife shi ba, to yakan iya ya gaje ta ko ya aure ta, ko kuma dai ta zama a ƙarƙashin umarninsa.
Wato matan mahaifinsa a wannan lokacin.
Na'am, duka a wannan lokacin jahiliya ɗin. To a daidai wannan lokacin kuma sai aka haifo Sayyida Zahara. Su suna tunanin cewa manzon rahama zuriyarsa ta ƙare, sai aka haifo ya mace. To sai suka ga ai an gudu ba a tsira ba, tunda mace ce, tunda har a lokacin kamar yadda na faɗi akwai wannan karkaɓin tunanin na jahiliya na nuna cewa mace bata da muhimmanci. To amma abin da ya faru a nan gurin shine sai abin da natijar da aka samu sai ta yi akasin tunanin da suke yi, wanda tunanin da suke yi na cewa manzon rahama wato shi ba shi da magaji, yana yin wafati shikenan duk wani tafiya da ya ɗauko shikenan bai da wanda zai ɗora tafiyan, zai ci gaba da wannan sunnar tasa da ya bari kenan. To da aka haifo Sayyida Zahara, wato daga cikin laƙubbanta kuma sai aka sa mata Kausar. Wato Kausar yana nuna kamar yadda na faɗi, wato zuriyar manzan Allah za su yi yawa, sa'annan kuma ita kanta tana tafa da alkhairi masu yawa. Kuma yanzu in muka duba za mu ga duk arzikin da muke ci albarkacin Sayyida Zahara ne, saboda duk wani arzikin da muke ci za mu ga daga 'ya'yanta ne suka taho mana. Yanzu in muka duba a yau arzikin da muke ci ta hanyar su Imam Khumaini, ta hanyar su Sayyid Qa'id, ta hanyar su Sayyid Zakzaki hafizahullah, za mu ga duk ta wannan arzikin duk ta hanyar ne. Kuma in muka duba ƙarshen matuƙar ƙurewa, an muka koma za mu ga wace ce mahaifiyarsu, Sayyida Zahara ce. Za mu ga cewa wato har yau gayi nan dai Sayyida Zaharan dai ita ce har yau arzikin da ta ban mana gayi nan shine har yau muke cin sa, bai ƙare ba.
Wato idan muka kalla a yanzu halin da muke ciki ko halin da al'umma take ciki, za mu ga cewa shi Allah ta'ala yana kallon waɗannan bayi nasa na gargari ne, kamar yadda ki kawo misalin su irin su Imam Khomeini, su Sayyid Qa'id, su Malam Zakzaky hafizahullah. To lalle za mu ga irin wannan. To na'am, to kuma insha Allah kamar yadda ki kawo wancan bayani, zan so in dan koma baya haka dangane da wancan bayanin da kika yi cewa a wannan lokacin ba sa ganin mace da wani kima, ba sa ganin ta ma a matsayin wani abu. Bila asal ma suna ganin ta a matsayin cewa wata kaya ce da zai zamto ta kawo musu talauci kuma ta kawo musu ma jin kunya da sauransu. To idan muka duba a wannan yanayin da muke ciki, za mu ga akwai wasu al'umma daga cikin al'umma wanda kuma in mu duba za mu ga tunaninsu ba addini ba ne, bila asal ma tunaninsu duniya ne. Suna ganin cewa mace kamar ma'ana musulunci ya takura ta, bai ba ta haƙƙinta ba da sauransu. Wato wannan in mu koma za mu ga natija kamar a bayanin da kika yi cewa maganganun da suke lalle akwai ƙarya kenan da kuma ƙoƙarin ɓata musulunci, alhalin kuma ba su bibiyi tarihi sun ga me ya kasance a baya ba, wanda musulunci shi ya zo ya ba mace matsayi ya kuma ɗaukaka ta, ya nuna cewa ita wata aba ce mai daraja, wanda su a jahiliya idan suka koma iyayensu waɗancan za su ga cewa lallai irin yadda fassaran da suka yi ma mace a wannan lokaci ɗin. To muna godiya sosai insha Allah, da fatan Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Kuma insha Allah lokaci yayi ko kan nukuta da za mu je hutu na ɗan gajeren lokaci, wanda insha Allah ta'ala idan muka dawo zai zamto mun koma ga to insha Allah afuwan dai za mu je ga karanta saƙonƙuna kamar yadda muka yi bayani Duk da dai saƙonnin ma dai da suka shigo hannunmu babu yawa. To saƙo na farko shine saƙo na ɗan uwa Malam Umar Muhammad Fantami Gombe, yake cewa muna godiya sosai da wannan shiri, da fatan Allah Ta'ala ya saka da alkhairi. To muna godiya sosai da waɗannan saƙonni naku. Sai saƙo na gaba, saƙon Malam Ahmad Fanshekara, wato Kano kenan, yake cewa assalamu alaikum, ina gaishe da manyan baƙinmu na yau, kuma ina taya murna na zagayowar wannan rana mai albarka, wato rana da aka haifi Ummul Hassan wal Hussein, sai da Azahara salamullahi alaiha. Ina miƙa jinjina na ga wannan gida mai albarka, Allah Ta'ala ya ƙara juriya da kariya. To muna godiya sosai da irin waɗannan addu'o'i naku, da fatan Allah Ta'ala ya taimake mu kuma ya sanya mu daga cikin mabiya na wannan gida, wato gidan annabta kenan. Sai saƙo na gaba, saƙo na Malam Muhammad Adamu Potiskum, Abu Turab kenan, yake cewa assalamu alaikum Alwilaya. Saƙo daga Muhammad Adamu Abu Turab Potiskum, yake cewa hakika na gamsu da wannan wa'azi mai gamsarwa. Allah Ta'ala ya ƙara mana son iyalan gidan Annabi, Allah ya ƙwato mana jagoranmu daga hannun azzalumai. To muna godiya sosai da waɗannan saƙonni naku, kuma insha Allahu mun zo kan gaba da za mu je hutu na ɗan gajeren lokaci, wanda kuma kamar yadda muka yi bayani, insha Allahu idan muka dawo zai zamto mun ɗora masu kallon mu daga inda aka tsaya. Sai mu ce a kasance tare da mu.
Girma sai girma ni.